Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Tazara kashi na uku. Tun kafin ta ƙarasa ta fara jiyo sambatu. Abbati ya kai kallonsa ganin yadda take tafiya kamar za ta kama ɓarawo. Hakan ya sa ya bi bayanta. Ƙofar a buɗe take. Hakan ne ya ba ta damar shiga ɗakin ta yi mummunan gani. Yusra ce da Saddiƙa sai Hafsa, kowacce tsirara suna lashe-lashe. Ai kuwa nan take ta tsorata, ta rusa ihun da ya dawo da hankulansu ga bakin ƙofa. Suka yi ido huɗu da Abbati da Abida. Shi ma kawar da kai yayi ya kamo hannunta, suka fito daga gidan gaba ɗaya. Ba su tsaya a ko'ina ba, sai da suka yi nisa da gidan kafin ya tsaya yana kallon yadda duk ta bi ta tsorata. Kalmar da ta fara fita daga bakinta ita ce, "Mai kenan suke yi haka, Abbati?" Ta yi maganar tana kafe shi da ido, kuma har lokacin a tsorace take. Abbati da shi ma ɗin cike yake da mamakin abin da ya gani ɗin, ya ce, "Babu ruwanki da abin da kika gani, ki kamar baki ga komai ba." Ta haɗiye wani yawu ta kawar da kai, sai can ta sake cewa, "Tsirara fa suke babu kaya a jikinsu, gaba ɗayansu, kuma su da suke matan aure, kuma ita Hafsa mai ya kawo ta gidan? To wallahi sai na faɗa wa Baba Manu ko Onkul Mugu." Ta ƙarasa tana yin gaba. Ya san halinta, hakan ya sa ya yi saurin riƙo mata hannu. Ya ce, "Ke wawuya ce, baki da hankali. Yanzu idan kika je to me za ki ce musu?" "Zan faɗa musu abin da na gani ba?" "Me kenan kika gani?" Ta harare sa. Kafin ta yi magana ya ce, "Mu koma gida. Kawai mu dinga ajiye kuɗinmu a gurinmu, ba sai mun ba wa kowa ba, saboda kar wani ya gani a samu matsala." Haka suka kama hanyar gida, suna tafiya yana musu hira har suka ƙaraso ƙofar gidan marayu. Sai a lokacin ma tsoron abin da ta gani ɗin yake dawo mata. Ihun da Abida ta yi ne ya sa gaba ɗayansu tsorata suna kallon ƙofar falon. Ita Saddiƙa ma ta yi tunanin ma Yakubu ne ya dawo, sai kuma ta ga Abida da Abbati. Duk da haka sun tsorata, amma ba kamar da farko ba. Kafin ma su gama saka kaya sun bar gidan. Haka cikin sauri Hafsa ta saka kaya tana yi tana kuka, dama ba a san ranta ta zo ba. Sun mata dole ne da kuma alkawarin abubuwa, ita kuma da yake mabuƙaciya ce shine ta yarda. Haka ta fito falo, ta saka rigar da dama Yusra ɗin ce ta bata, duk da su ma a tsorace suke, amma bai hana Yusra daka mata tsawa ba, ganin ta kasa nutsuwa. Ta ce, "Wai ke meye haka? Kina abu kamar wata mara wayo? Saboda wannan yaran sun gan mu shine duk kika tashi hankalinki? An gaya miki sun isa su yi wani abu ne?" Hafsa ta ce, "Anti, ina tsoron kar ta faɗa wa Baban Manu ko Uncle Gali ne, wallahi ina tsoro. Ni dai gida zan tafi na bata haƙuri, kuma ba zan sake zuwa ba." Tana faɗa ta yi hanyar waje tana kuka. Suna kiranta domin su bata kuɗin mashin ma, amma ina, kuka take yi bilhaƙi da gaskiya. Saddiƙa ta ce, "Shi yasa tun farko na faɗa miki ba na son alaƙarki da wannan figigiyar yarinyar. Na rasa uban me kika gani a tare da ita, shegiya mai kama da alƙalamin rubutu. Ita ba gaba ba kuma ba baya ba. Yanzu ga abun da kika jawo mana, aikin banza aikin wofi." Yusra ta ƙarasa kusa da kishiyar tata, ta ce, "Ba za ki gane ba ne wallahi, haka kawai zubin yarinyar ke burge ni. Ga ta dai babu komai tana nan kamar alo, amma wallahi ina son zubin nata." Ta ja tsaki ta ce, "Ba na son irin wannan wasan, kar ki ƙara, domin ba zan jure ba." Yusra ta yi dariya ta ce, "Sorry, ba wai so irin wanda nake miki ba, ai ke ce ɗaya tilo a zuciyata. Ina dai so ne a ce mun jawo ta cikin wannan tafiyar, domin ita ma za ta ba da gudunmawa." "Ta yaya, babu gaba babu baya ɗin?" "Eh, ba gaba babu baya ɗin, amma ko kin san irinsu sun fi abun al'ajabi?" Saddiƙa da hirar ke ɓata mata rai ta ce, "To ni ba na so, kuma ke ma ba na son na ƙara jin kina maganarta. Wallahi rai na ɓaci yake, ji nake kamar na fasa ihun kuka." Yusra ta ce, "To an gama love, yanzu dai meye abun yi?" Saddiƙa ta ce, "Ba ke kika ce kin san yadda za ki yi da ita ba? Ni dai kar ta ƙara zuwa gidana, idan ba haka ba, Allah wata rana sai na mata duka, idan ma saboda wannan gaɓon yaron ne take rashin kunya, yanzu da aure na, Yakubu zan sa ya ci min ƙaniyarsa." Yusra ta ce, "A'a, ba ma za a yi haka ba, na san halin Abida, ba za ta faɗa ba, Abbatin ne kawai abun ji. Amma shi ma na san yadda zan yi." Haka dai suka shiga gyaran gidan kafin suka fara girki, suna yi suna labarin hajiyoyinsu, wacce ta fi sakar musu kuɗi da wacce ta fi kishi da mai jarabar tsiya. Yusra da Saddiƙa ma'aurata ne, wanda ƙungiyarsu ta 'yan neman jinsi Suka ɗaura musu aure da yardarsu. Suna da uwar ɗaki wacce ita ce ta buɗe musu ido kuma ta koya musu wannan harkar saboda rashin ‘yanci da suke da shi. Wannan dalilin ne yasa suka auri miji ɗaya wanda kusan komai na auren su ne suka yi wa kansu, domin hatta gidan ma nasu ne. Kowa ya san yadda suka shaƙu, amma babu wanda ya san abin da suke aikatawa, har da kuwa shi ma mijin nasu. Anti Hindi, yau tun safe har kusan ƙarfe 2 babu wanda ya kawo mata ziyara. Abun har mamaki yake bata, ita da bata rabo da baƙi, 'yan gidansu yara ko manya. Sauri take ta ƙarasa girkin da take yi, kasancewar yau Juma'a da wuri zai dawo, kuma idan har ya shigo gidan nan bata gama girkin ba, ta shiga tara. Tana girkin zuciyarta na wani gurin, sannan tana tunanin ko mai yasa har yanzu babu wanda ya zo, kuma tana tunanin su Abbati. Ta san halinsu, ko za su dawo gidan nan ba yanzu ba, domin gaba ɗayansu suna da zuciya. Dan ma ita ce, da gidan wata ne ake musu wannan abun, da yanzu sun manta da ita, ko a ina suka samo kuɗin da za su bata ajiya. Bayan ta gama girkin ne, ta sauke ta zuba masa nasa, kafin ta juye sauran a kula, ta zuba wani a wata kular, saboda ta san dole sai wasu sun zo kafin dare. Ƙasan gadonta ta je, ta ciro wayar da babu wanda ya san tana da ita, ta kunna ta kafin ta kunna data, ta shiga YouTube. Gobe sati 2 da yin hira da shi, hirar da aka yi minti 40 kawai, amma har yau ta kasa gama kallon saboda tsoro da rashin lokaci. Yau take da burin ta ƙarasa kallon tunda babu baƙi. Jikinta har rawa yake yi, ta kunna bidiyo ɗin, ya ɗora daga inda ta tsaya. Tana kallon bidiyo ɗin tana kuka, tana jin yadda yake magana kamar ba shi ba. Bana shekaru 3 kenan rabonta da shi, amma ya canja, ya zama wani mutum daban. Tambayar da aka yi masa ne ya sa zuciyarta bugawa, tana sauraron amsar da zai bayar. Mutumin ya ce, Malam Saif, Saifullahi, shin yaya batun iyali? Mutane na ta magana akan cewar baka da aure. Wasu kuma suna cewa kana da aure. Shin menene gaskiyar maganar? Saif ya yi murmushinsa mai tsada, wanda a lokacin da suke tare, idan ya yi take jin kamar duk duniya babu wanda ya iya murmushi kamar sa. Ya gyara zama, ya ce maganar iyali babu. Na yi soyayya kuma na gama ba zan sake ba. Mace ɗaya na so, kuma ita zan ta so har ƙarshen rayuwata. Yana faɗa ya yi shiru. Mai tambayar ya buɗe baki zai sake masa tambaya, ya ɗaga masa hannu yana sunkuyar da kai. Ko da ya ɗago kansa, idanunsa sun yi ja, ya ce a bar wannan tambayar na gama da ita. Anti Hindi ta ji zuciyarta ta harba da ƙarfi, take wani irin kuka ya kufce mata. Ta tsayar da kallon ta kifa kanta a tsakiyar gwiwoyinta. A fili ta ce, No Saif, don Allah ka je ka yi aure, kamar yadda ni ma na yi, kar ka cuci rayuwarka. Please Saif. Bayan ta gama kukan ta ɗauko wayar, tana ci gaba da sauraron hirar. Sosai kukan ya ƙi tsayawa, tana jin yadda yake magana da nutsuwa da burgewa, kamar yadda ta san shi tun a baya. Lokaci ɗaya ta fara tunanin me yasa bata da iyaye, mai yasa wannan dalilin ya hana ta samun burinta, shin ina iyayenta, mai ta yi musu da suka zaɓi kawo ta gidan marayu, shin ma tana da iyayen ko bata da su? Kamar a cikin tunani, ta ji an fauce wayar daga hannunta. Lokaci ɗaya ta miƙe tsaye har tana ƙwarewa da kukan da take yi. Lokacin da ta yi ido biyu da shi, sai ta ji kamar hajijiya ce ta fara juyawa da ita, tsabar tsoro da tashin hankali. Irin kallon da yake mata ya tabbatar mata da cewar ya daɗe a tsaye yana kallonta, sai yanzu ta tuna da ashe bata rufe ƙofar ba. Idonsa ya mayar kan wayar yana kallon wanda ke jawabin. Idan bata manta ba, wannan shine karon farko da ya kama ta da wani laifi mai girma tun aurensu. Sai dai ƙananun laifuka wanda dama shi ba a rabo da yi masa su. Kuma su ɗin ma haka zai jibge ta, to bare kuma ga mai dalili. Take maƙogwaronta ya bushe, hawayenta suka tsaya, ta sunkuyar da kai ƙasa, tana jiran jin abin da zai faru. Gali ya ce, waye ya baki waya? Ya faɗa da wata murya mai wahalar fahimtar abin da ya ce. Tsabar yadda ta fito da wani irin sauti mai rikitarwa. Take jikinta ya fara rawa ta kasa magana, domin bakinta a bushe yake. Da ƙarfi ya ɗauke ta da wani irin mari, ya ce, don ubanki waye ya saya miki waya da har kika buɗe YouTube ban sani ba? Na ce waye ya saya miki waya? Ya faɗa yana ƙara mata marin. Yana kallon bidiyon da take kalla. Wani irin kishin da bai san yana da shi bane ya taso masa, duk da bai san Saif ba, amma yadda take kuka ya tabbatar masa da cewar za ta iya saninsa.
Lokaci ɗaya kukan da bata san daga ina ya fito ba ya kufce mata, kuma har lokacin ta kasa magana, hakan ya ƙara tunzura shi. Ya ɗago ta ya yi bul da ita, ya ce, "Shegiya munafuka, ashe duk wannan shiru-shirun naki na iskanci ne? Ashe munafuka ce ke ko? To daga yau zan yi maganinki, kuma sai kin faɗa min inda kika samo waya ko wanda ya saya miki." Take cire layin wayar a gabanta, ya karya su ya sa a aljihu, sannan ya ce, "Wayar kuma zuwa zan yi na sayar da ita, kuma wallahi ina nan dawowa, za ki san ne kike munafurta. Sai kin faɗa min wanda ya baki ita, shegiya 'yar iska munafuka." Ya yi wa Jaffu, zuciyarsa na zafi. Yana fita ta zube a gurin ta fara kuka mai harufa. Gefen bakinta ya fashe, ga kanta da ke mata ciwo. Daga layin har wayar Saif ne ya bata su. Shekaru 3 kenan babu wanda ya san tana da wayar. Tun lokacin da suka rabu ta daina samunsa a waya, haka za ta shiga Facebook ta yi ta kallon hotunansa. Gurin chatting kuwa ya yi blocking ɗinta. Shi kansa account ɗin ma daga baya aka rufe. Haka za ta yi ta rubuta sunansa ko za ta ga sabon account ɗinsa, amma babu. Duk wani gurin da za ta iya cin karo da shi ya toshe, ta san cewar ya samu labarin aurenta ne. Ba ta taɓa kawowa cewar za ta iya samunsa a YouTube ba, kasancewar ba ta yin YouTube ɗin, domin tun da ta rabu da shi, Facebook kaɗai take yi, shi ma kuma har wannan lokacin ba ta taɓa saka data ba, amma za ta yi komai da layin. Hakan ya sa take ɗan shiga YouTube ɗin lokaci zuwa lokaci ta yi kallo, ba ta san komai a kai ba, sai dai ta yi ta kallon bidiyo. A haka ta ci karo da wannan hirar tasa, wacce ta kusa sumar da ita a lokacin. Tana cikin tunanin ta ji ana sallama, hakan ya sa ta tashi da sauri ta saka hijab ta yi waje. Rabi ce, ɗaya daga cikin matan da aka aurar da su tare. Kallo ɗaya ta yi mata ta san cewar akwai matsala. Tun ma kafin Anti Hindin ta zauna, ta fashe mata da kuka. Hakan ya sa gabanta ya faɗi. Ta kawar da tata damuwar ta ce, "Rabi, me haka kuma? Kuka fa? Kenan kuka kika zo yi a gidan nawa ko? So kike nema na fara ko yaya?" Ta faɗa tana jin tata damuwar na taso mata, ga ciwon kanta kamar ana ƙaro shi. Jin haka ya sa Rabi share hawaye, ta ce, "Anti Hinde, na gaji, wallahi ba zan iya ba, gara na shiga duniya na nemi gurin da zan yi rayuwa, ya fi min irin wannan cin zarafin. Anti Hinde, har fa ta kai yanzu Sani ya fara duka na, saboda na tambaye shi kuɗin abinci. Anti, wai ni haka rayuwata za ta ci gaba da tafiya har na mutu kenan? Anti Hinde, zan sama wa kaina ‘yanci, ba dai sun ce komai za a yi wa mutum kar ya kai musu ƙara ba, to ba zan kai ba, amma zan sama wa kaina mafita." Ta ƙarasa tana fashewa da kuka mai ɗaci, wanda sai da ita ma ta fashe da kukan. Hannu ta kai ta shafa gurin da bakinta ya fashe, tana tuna tun lokacin da Gali ke dukanta, tun kafin ta zama matarsa, har yau bata wuce duka ba, duk da bata aihu ba, amma ta zama uwa ta cancanci a raga mata. Ta rungume Rabi a jikinta suna kuka tare. Ita kanta Rabi ɗin abun ya so bata mamaki jin tana kuka. Anti Hinde ta ce, "Rabi, wannan auren shi ne gatanki. Ya fi miki mutunci da alkhairi akan abun da kike hange. Rabi, mu ɗin ba kamar sauran mutane ba ne, akwai tazara mai tsayi a tsakaninmu da su. Mu haka tamu rayuwar take, amma abun da na yarda da shi, cewar zaman auren ya fi duk wani abu da za mu yi. Don haka don Allah ki haƙuri, ba na son na ƙara jin batun guduwa duniya, domin ba mu da kowa, ba mu da komai, su ɗin dai su ne ahalinmu, su ne ‘yan uwanmu." Rabi ta ce, "To anti, haka zan zauna yana duka na kamar jaka? Abincin nan ba isar mu yake ba, idan na yi magana sai duka da zagi, fi sabilillahi a haka za mu rayu?" Anti Hinde ta share hawaye ta ce, "Rabi, ki fara yin sana'a, zama haka ba zai miki ba. Ba komai ba ne ake dogara ga namiji, musamman ma dai mu da ba ɗaya muke da saura ba, dole ki nemi naki. Kuma ki daina yawan tambayarsa abu, duk shi yake jawo wannan faɗan naku. Na san halin Sani, mutum ne wanda baya son surutu. Don Allah ki yi haƙuri, yanzu dai ga abinci ki tafi muku da shi, don Allah ki yi haƙuri. Ranar Lahadi ki zo zan baki aron kuɗi 5,000 ki fara yin wani abu da shi, wanda kika san zai rufa miki asiri." Haka Rabi take ta godiya, ta zuba mata abincin a kula sannan ta bar gidan. Sannan ta zuba mata wani ta ci ta ƙoshi ta sha ruwa. Ta tashi za ta tafi kenan, sai ga wasu yaran kusan su biyar sun shigo gidan. Rabi ta tafi tana godiya.
Take suka shiga gaida ta, tana amsawa da sakin kuka. Har cikin zuciyarta take kallon gaba ɗaya ahalin gidan a matsayin ahalinta. A duk lokacin da take cikinsu, tana tsintar kanta ne a cikin farin ciki. Tashi ta yi ta zubo musu abinci a tire biyu, ta raba yaran biyu, ta ce su ci amma a hankali. Suna cin abincin suna mata hira har suka kammala. Gaba ɗaya sai take jinta a cikin nutsuwa kawai idan ta kalli yaran nan. Sun ɗauke ta a matsayin uwa, suna jin daɗi idan suna tare da ita. Suna kallon ta a matsayin bangon da za su jingina. Tabbas ko iya haka ta gode wa Allah. Ba ta san lokacin da hawaye ya zubo mata ba. Sai gani ta yaran duk sun zuba mata ido suna ta kallon ta. Da sauri ta saki murmushi tana share hawayen nata. Sannan ta ce, kun gama ko? Gaba ɗaya suka yi shiru domin ba su taɓa gani tana kuka ba. Anti, me ya same ki a baki? Ɗaya daga cikin yaran ta faɗa. Sauran ma suka shiga tambayar ta. Allah kenan. Har cikin ranta ta ji daɗin wannan kulawar tasu. Ashe duk yadda Allah ya jarabce ka da rashin wani abu, to tabbas akwai wani abun da zai baka wanda ba kowa yake da shi ba. Ta ce, na faɗi ne ɗazu, ta faɗa tana miƙewa. Nan suka shiga mata sannu, sun daɗe a gidan kafin suka tafi. Gidan marayu. Kuɗi ne 32,000 wanda suka sato a gurin wannan mutumin, ga kuma kuɗinsu wanda aka bawa Abida, ga wanda suka sato gurin Alhaji Madu, da kuma dalolin da ita ma suka samu, ga cek na kuɗi da shi ma duk suka haɗa. Suna cikin ɗakin a zaune, can saman gadon Abbati suna shawara da ido, yadda ma wani ba zai ji abin da suke cewa ba. Abbati ya tura kuɗin a cikin jaka, kafin ya sauka daga kan gadon ita ma ta bi bayansa. Wajen gidan suka fito suna kallon yadda ake ta bin layin abincin rana. Ga wasu sun karɓa sun fara ci, wasu ma har sun cinye, amma kamar ba su ci ba. Sun tara wanki domin tun jiya suke son yi. Hakan yasa ya ce, kina jin yunwa ne? Ya faɗa yana kallonta. Ta ce, ni fa ina so ne Allah sai na faɗa wa Baba Manu abin da na gani. Abbati ya ja tsaki ya ce, to ai gashi can a gurin abinci, sai ki sauri ki faɗa masa ɗin. Ya faɗa a fusace. Kafin ta yi magana ya ɗora da cewar wanki za mu yi yanzu, zuwa an jima sai mu fita. Kafin ta ce wani abu suka ji ana kiran sunanta. A tare suka kai kallonsu ya zuwa gurin da ta hango Baba Manu da Mama Tani tsaye suna kiranta. Ga wasu yara kuma a gefe suna jaddadawa. Ta kalli Abbati, shi ma ya kalle ta. Take yi mata magana da ido. Ita kuma ta murguɗa masa baki, alamun bata ji ba sai ta faɗa. Haka ya biyo ta a baya domin yana tsoron abin da za ta yi ɗin. Ita san bata da hankali, gidan nan kowa da laifinsa. Tun daga nesa suka fara jin yadda ake dambarwa da masu abincin. Baba Manu ya ƙaraso gurin, ya ce, ina kika shiga yau da safe ana ta neman ki, baki zo kin karɓi abincin safe ba. Bayan kuma kina jijiya Alhaji Madu ya ce a dinga ware miki naki daban. Baba Manu ya ƙarasa yana kallon Abbati da ya ɗan ja baya. Ta ce, Baba, na zo na amsa mana, kai ne dai baka ganni ba. Ya ce, to yanzu ina kwanon naki, sauri ki ɗauko a zuba miki. Ai daga yau da kin zo ki daina bin layi kin ji? Haka ake son yara masu hankali, wanda abun wani bai tsone musu ido ba. Ai sosai, kika kankaro mana mutunci a idonsa. Yanzu da wani ne ya ga wannan wayar, ai ba zai taɓa bayarwa ba. Allah dai ya yi miki albarka. Abida ta amsa da amin. Ta koma ɗaki ta ɗauko kwanon abincinta da na Abbati. Ta wanke domin sun kwana biyu ba su yi amfani da shi ba. Haka ta kawo aka zuba musu da yawa kafin suka dawo ɗakin. Abbati ya ce shi ba zai ci ba. Ita kuwa ta sa a gaba tana ci, yana fito musu da kayan wankin da nasa da nata. Gashi dai ta ƙoshi, amma ba ta son ta ba wa wani. Gashi kuma kusan gaba ɗaya 'yan ɗakin babu wanda ya ƙoshi. Yadda ma suke kallon ta abun tausayi. Ji take idan ta bayar kamar ta rage wani abu a jikinta ne. Hakan ya sa ta rufe nata wanda bata sa hannu ba. Dama na Abbati ta fara ci, shi ma ta kasa cinyewa. Haka ta fito waje, ta sa yara suka yi layi tana zuba musu a hannu, bai fi a irga ba. Wani ma sai ta zarge ta za a bata, wata kuma sai ta yi alkawarin za ta ɗebo mata ruwa, wata kuma sai ta mata gori akan wani abu da ya taɓa haɗa su. Gaba ɗaya abincin ko mutum ɗaya ba zai ƙoshi ba, amma ta haɗa rigima da faɗa ga yara. Haka dai ta dinga yi har ta bar musu. Tana komawa ɗakin ta samu Abbati. Wai jama'a, rayuwa kenan. Yayin da wasu ke ɓoye sirrika a bayan murmushi, wasu kuma na ɓoye hawaye a bayan haƙuri. Hinde na ƙoƙarin ɗaure zuciyarta da kalmar haƙuri, amma zuciya fa tana da nata hukuncin. A can kuma Abida na ci gaba da nuna irin halinta mai cike da wayo da taurin kai.
Amma akwai abubuwan da ko ita kanta bata fahimta ba. Yanzu kuma ta dawo ta tarar da Abbati a wani yanayi, shin me ya sake faruwa? Ko kuma wani sabon abu ne ya fara kulle musu kai? Mu haɗe da ku a kashi na gaba domin jin yadda al'amarin zai kasance. Ku danna subscribe domin kada ku rasa ci gaban. Naku ne Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu.
Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.